Ina gaida kowa cikin ku bi ismihi wa ainihi, da mazanku da matanku da manyanku da yaranku, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Zadakum Allahu maghfiratan wa faidatan wa rahma.
Amin.
Wa sitran wa ri'aya.
Amin.
Alhamdulillah, yan uwa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, mahaliccin halittu baki ɗaya, mamallakin sarakuna, mai ƙarfin iko, mawadacin mawadata, wanda bai da farko bai da ƙarshe. Yana gaya mana a cikin littafin sa mabuwayi, allazi la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilun min hakimin hamid. Yake cewa bismillahir rahmanir rahim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Ban halicci aljanu da mutane ba, ban halicci aljani da mutum ba sai dan su bauta ni. Allah bai halicce mu don wani abu daban ba banda bautar shi. Duk abin da muke aikata a duniya muna yi ne don mu taimaki rayuwarmu yadda za ta yi ƙarfi wurin wannan ibada. Cin abinci muna ci ne don mu iya tsayuwa mu bauta a Allah. Muna yin aure ne domin mu samu natsuwar zuciya a wurin ibadar Allah ne. Sannan muna yin gini ne domin mu samu mu shiga wurin da za mu bauta wa Allah ne. Muna yin abota ne domin abokanmu su taimake mu wurin bautar Allah ne. Muna yin kasuwanci, muna yin noma, muna yin kiwo domin mu je aikin hajji mu sauke farali, domin watan Ramadana mu taimaki marayu, gajiyayyu, masallatai, mu taimaki Alkur'ani, mu taimaki addinin Allah. Mu yi zakka da sauran abin da ya dace. Duk abin da za ka aikata a duniya wanda ba zai taimake ka wurin wannan ibadar da Allah ya gaya maka wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ba, to sunan wannan abun wasa. Shi kuma ya ce afahasibtum annama khalaqnakum abasan, afahasibtum annama khalaqnakum abasan. Yanzu ko kuna zaton kawai mun halicce ku ne dan wasa? Kar ka ɗauki cin abinci wasa, kar ka ɗauki shan ruwa wasa, kar ka ɗauki aure wasa, kar ka ɗauki abokai wasa, kar ka ɗauki duka rayuwarka, kar ka ɗauke ta wasa. Duk abin da ka ga rayuwarka tana da buƙatuwa zuwa gare shi, wannan abin ba wasa ba ne. Shi ma da za ka hankaltu abin yana iya zama ibada. Cin abinci ibada, shan ruwa ibada, bacci ibada, aure ibada. Dukka abubuwan da muke aikatawa ana so ka ɗauke shi a matsayin ibada. Yasa Shehu Mishi Ibrahim radiyallahu anhu ya ce kar ku ci abinci sai kun halarto faɗin Allah kulu, kar ku sha sai kun halarto faɗin Allah washrabu, kar ku yi tafiya sai kun halarto faɗin Allah siru fil ard. Kada ku yi aure sai kun halarto faɗin Allah fankihu, kar ku yi sallah sai kun halarto faɗin Allah sallu, kar ku yi azumi sai kun halarto faɗin Allah sumu. Haka nan duka ayyukan da muke yi. To wannan ibada ita ce dalilin halittarmu, kuma wannan ibada ita ce ma'arifa, sanin Allah. Khalaqtu zal khalqa liya'buduni, yani liya'buduni ya'rifuni. Man lam yanal ma'rifata ar-rahmani a'maruhu ba'at madal azman. Saboda haka kar mu yi wasa, Duk wanda zai abotaka da wanda zai hana shi bautan Allah, ya hana shi san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya ƙoƙari ya yanke alaka da shi, ko aboki ko ƙawa. Duk ƙawar da ba za ta zaburar da ke wurin kulawa da ibadarki, sallolinki, na bulbuli, zikiri, salati, karatun alkur'ani, san annabi, tafakkuri, muraqaba, to ki barta, ba kawa bace. Ba kawa bace. Kuma in kin ci gaba da mu'amala da ita, za ta ɓata rayuwarki. Haka kuma samari, duk abokin da ba zai zaburar da kai wurin bautan Allah, ibadan Allah, san annabin Allah, waliyin Allah, bawan Allah, zikiri, salati, karatun Qur'ani, tafakkuri, muraqaba, to ba aboki ba ne. Magulmaci ba aboki ba ne. Wanda zai dinga kawo maka labarin mutane kullum, ranar da baka wurin kai ma zai ba da labarin. Shi gulma kayan marmarin mata ne. Kun san ma'anar kayan marmari? Shi ne irin su lemu, su apple, su ayaba, su kankana, su abarba. In aka aje su ba ana jin daɗi ba? Ana ɗan fira, ana ɗauka, ana taunawa ko? Ga wata kaza gasasshiya a gefe. Ko? To, in ka ga mutum yana gulma namiji, to mace ce ya sa hula, a cire hular a sa mai ɗan kwali kawai. Idan ka ga mace tana zikiri, tana salatin annabi, tana karanta diwani, tana san annabi sallallahu alaihi wasallam, tana ibada, tana nafilfili, to ku cire ɗan kwalin ta ku sa mata hula.
Yes.
Namiji ne ya sa ɗan kwali. Da ibada, da ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallama, da yawan zikiri, da yawan salati, da karatun alkur'ani, da yawan tafakkuri, da yawan muraƙaba aka san namiji a fadan Allah. Saboda haka idan mace ta kwaikwaya, to ita ma namiji ce da hijabi da ɗan kwali. Amma a baɗini wannan hijabin malin malin ne ko alkyabba, wannan ɗan kwalin hula ne ko rawani. Shi kuma namiji magulmaci, annamimi, munafiki, wannan idan ka gan shi da malin malin a baɗini hijabi ya sa. Hijabi ne ba malin malin ba ne. Ko alkyabba ka gani a jikin shi ba alkyabba ba ne, hijabi. Hijab. Hijab ya sa. Idan kuma ka ga ya rawani, ba rawani ya yi ba, ɗan kwali ya sa. Ɗan kwali ya sa. Saboda haka ku dage da ibada, ku dage da yawan zikiri, ku dage da yawan salati, ku so annabi da yawa, ku bi iyayenku, ku gyara rayuwarku ta yadda duk wanda ya zo kusa da ku shi ma zai gyaru. Wanda ya gyaru to zai iya gyara abokin zamansa, wanda ya ɓaci zai iya ɓata abokin zamansa. Shehu Tijjani radiyallahu anhu da kuka zo ku taya mu murnar sa, bawan Allah ne mai tsarki ƙwarai. Bawan Allah ne, cikakken bawan Allah. Balarabe, sharifi, hasani, hafizin Alƙur'ani, aramma, gwani, gangara, kuma wali, siddiƙi, kudubi, gausi, fardi, jami'i, gausi.
Radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin.
Kuma barzahi, kuma khatimul awliya. Huwa al-barzakhul a'la wa usul wasa'ili wa yanbu'u rahmatin wa bahrul haqiqa. San Shehu Tijjani kurum wilaya ne. San shi kurum. San shi kurum wilaya ne. Ambatan sunansa ko yana kankare zunubi. Koyi da shi yana haifar da kurbaniya. Koyi da shi. Shekararsa 80 a duniya, ya raba rayuwarsa kaso huɗu. Kaso na farko neman ilimi, kamar yadda kuke yi ɗin nan. Kaso na farko neman ilimi. Shekararsa 4, 3 da rabi zuwa 4, babansa ya kai shi karatu wurin wani malami, Saidi Muhammad bin Hammu, kamar yadda iyayenku suka kawo ku wurin Saidi Malam Bashir. Haka shi ma iyayensa suka ɗauke suka kai shi wurin wani malami, ana cewa Saidi Muhammad bin Hammu.
Yana shekara 7 ya haddace Alƙur'ani. Shekara 7. Ina ji ko yanzu kun fi bakwai bakwai ko?
Kai 18.
Yanzu kun fi bakwai bakwai?
Sun fi bakwai.
Kun fi shekara bakwai bakwai ko? Eh, to shehin mu Shehu Tijjani shekararsa 7 ya haddace Alƙur'ani. Kun ga shi akwai aiki. In kana son Shehu Tijjani to ka kwaikwaye shi. Sai ku dage, kun ji ko? Ku ƙoƙari dukkan ku kamun ku yi aure duk ku haddace Alƙur'ani. Albarkar soyayya da kuke Shehu Tijjani Allah zai yarda. Kuna ji? Idan kuka aikata ɗabi'un Shehu Tijjani ba sai kun roƙi Allah miji na gari ba, ba sai kun roƙi Allah arziki ba, ba sai kun roƙi Allah zaman lafiya. Kwaikwayon halayen Shehu Tijjani yana wanzar da waɗannan ayyukan duka. Yana sa mace ta samu miji na gari, yana sa namiji ya samu mace ta gari, kuma yana janyo arziki. Kana zaune a inda kake baka je ko ina baka dinga ciyar da mutane. Akwai wani almajirinsa ba ma direct ya haɗu da shi ba, ya karɓi ɗariƙa a hannun wanda ya haɗu da shi ne, amma saboda koyi da shi kullum mutum 50,000 yake ciyarwa. Kullum. Ballantana uwa uba shi Ibrahim Kaulaha radiyallahu anhu. In aka gaya maka mutanen da yake ciyarwa ba za ka yadda ba. Ba za ka yadda ba. Dan abin sai dai Allah kawai. Sai dai wanda ya san Allah shine zai ce to tabarakal ladzi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. To shekararsa 7 ya haddace Alkur'ani. Da ya haddace Alkur'ani bai zama gardi ba. Gardi ba sallah sai tilawa. Ka san gardi? Ga shugabannin gardawa na yi suna kallon wanda suka yi kaki ma yanzu huruful hijaiya za ta wuce. Allah ma da yanzu wannan da kake gani yana zaune nan yi kaki ba idan kaga alif lam mim kawai ta fito ba. To Shehu Tijjani radiyallahu anhu bayan ya haddace Alkur'ani sai ya tafi wurin wani malami kuma sai bi Mabruk ibn Abu Afiya al-Malawi. A wurin sai je karanci ilimin littattafai. Yana da shekara 20 a rayuwarsa ya zama mufti. Kun san mufti? Mufti mai amsa fatawa. Shugaban malaman gari baki ɗaya. Shugaban malamai. Wanda duk wata matsala wadda ta shige wa malamai duhu in an zo gabansa zai fito da ita fili. Wanda yake warware matsala yana shan ti kawai. Kun ji ko? Ya ke kira mufti. Ba wai wanda in ka zo sai ya je ya ta bincike bincike, shi ya gama bincikensa tintin. Kawai matsalar ce za a zo da ita ya ce kai zuba min a taya ne. Yana kurɓa ɗaya biyu kawai ya ce ai kaza ne. Wirasa ce Muhammadiyya ne. Wani bature maƙiyin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Maƙiyinsa ne, kun san turawa dai Yahudawa da suke ƙinsa. Amma ya ce wallahi dukkan matsalolin da suke faruwa a duniya da a ce za a ɗauki matsalolin baki ɗaya a kawo Prophet Muhammad. Yana zaune a kan kujera ga tebur a gabansa, a kawo masa kofin shayi a aje masa. Ana kawo masa matsalolin ya ce kamun ya gama shanye wannan kofin guda ɗaya na shayi zai warware matsalolin duniya duka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wal haqqu ma shahidat bihi al-a'da. Gaskiya ita ce wadda makiya suka ba da shaida akan. Wannan ba musulmi ba ne. Kafiri ne, ba Yahudi, makiyin annabin ne ma. Amma ya ce duk matsalolin duniya inda za a kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su, to kamun ya shanye kofin ti ɗaya zai warware su. Ba haka ba? Annabi shi ya kawo duniya zaman lafiya. Shi ya kawo duniya zaman lafiya. Saboda haka mu gode wa Allah da Allah ya ba mu Shehu Tijjani. Allah ya saka masa da alkhairi. Ba tarihi zan ba ku ba, dama na san an riga an ba ku tarihi shi. Ku dage da ƙoƙarin koyi da shi, shi mutum ne mai yawan karatun Qur'ani. Shehu Tijjani baya daina karatun Alƙur'ani.
Kullum cikin karatun Qur'ani. To haka khalifansa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu.
Yes.
Kuma kullum cikin zikiri, karatun Alkur'ani, zikiri, salati ga Annabi. Allah ya karɓi ziyaranku.
Amin.
Allah ya biya bukatunku.
Amin.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Kowannen ku yana da buƙata ta alkhairi, Allah ya biya masa buƙata. Muna roƙon Allah ya ba ku ilimi mai yawa mai amfani. Bayan ya cika zuciyarku da san Annabi sallallahu alaihi wasallam da san iyalan gidansa, to sannan kuma ya ba ku ilimi mai yawa mai amfani. Allah ya saka wa iyayenku da alkhairi.
Amin.
Waɗanda suka taimake ku suka kai ku makaranta, ma Allah ya saka wa shi malamin naku da alkhairi.
Amin.
Wanda ya tsaya tsayin daka wurin ba ku ilimi da kuma tarbiyya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul Fatiha.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد